Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata kashi na 10. Salma, mun zo ne mu faɗa miki gaskiyar da kowa ya kasa faɗa miki. A matsayin ku nawa? Sororo suka yi suka tsaya suna kallo na, ni kam ko a jikina, in dai iskanci ne, ai gidan suka tarar. Salma, yanzu abin da yake yi kina tunanin ya dace? Yayar Abuja ta faɗa, wanda ita sai yanzu ma ta yi magana tun da suka shigo. Wai ni me na yi yanzu? Me kuka ga ina yi? Ko ihu nake ina cewa ba na son auren? Ba mu ga kina haka ba, amma Salma kin nuna wa kowa ba kya son auren nan. To yaya, zan yi ƙarya ne? Ba na so. Ni fa gani nake magana da mara kunyar yarinyar nan ba shi da wani amfani. Mu tashi mu samu uwarta mu gaya mata. Yaya Alisha ta faɗa, na ɗago na watsa mata uwar harada. Daman su 'ya'yan mama kwata-kwata ba su da kunya, sai raina 'yan gidan Galadima. Ko dan muna dangin ubansu ne oho. Duk wannan bai taso ba. Salma, za a zo a yi miki lalle ja da baƙi, sannan za ki je cocktail anjima. Yaya, don Allah a bar zancen cocktail ɗin nan, ba na so wallahi, su yi abin su kawai. Shikenan, bari a turo mai lallen. Shiru nai ban ce komai ba, hakan ya nuna kenan a turo. Tashi suka yi suka fice, ni kuma na kwanta. ‘Yan mintuna kaɗan mai lallen ta shigo, ban nuna wani ɓacin rai ba, na miƙa mata hannuna ta fara zana min ja da baƙin. Cikin ‘yan awanni ta gama zana min ta fice. Su yayan Abuja kuwa suna fita Mus'ab ya tare su, daman shi ne ya turo su. Yaya, kuka yi da ita? Ta ce ba za ta je ko event ɗaya ba, amma yanzu za a yi mata lallen. Bai ji daɗin haka ba kwata-kwata, duba da yadda abokansa da yawa za su zo, haka za su ga Abdul da matar shi, shi kuma ko oho. Ka ƙyale ta, tunda aka samu nasara za ta yi lallen, to sauran ma za ta yi. Bari na je kawai, daga haka ya fice. Ita kanta ta yi mamakin yadda Mus'ab ya rikide ya koma masoyi ga Salma. Bayan kowa ya san ba sa ga maciji, Allah kenan, ta faɗa tare da hucewa. Wajen ƙarfe 4 na cire lallen nawa, ban ko tsaya na kalle shi sosai ba, saboda kar ma na ga yayi kyau na ji daɗi. Gado na ƙara komawa na kwanta, amare dai kam sun tafi make up. Umma na ce ta shigo cikin ɗakin, da sauri na tashi daga kwanciyar da nake, rabonta da shigowa ɗakin ai an kwana biyu. Sai dai kawai ta kira ni ta bani magani na na sha, ta san idan wani ne ya kawo ba sha zan yi ba. Zama ta yi kan gadon sannan ta ƙara kiran sunana, Salma, ɗagowa ne na kalle ta sannan na ce na'am. Salma, kina son kullum ki dinga baƙanta min? Kina so na zauna da ɓacin ranki? Ko? Da sauri na girgiza kaina ina zubar da hawaye. A'a Umma. Salma, a yanzu zamana da ke ya zo ƙarshe. Za ki tafi gidan mijinki amma kina so ki tafi ki bar ni da ɓacin ranki ko? A'a Umma, na miki shiru ko za ki yi hankali, amma Salma kin ƙi ko? Kowa sai ya yi magana a kanki za ki ji daɗi ko? A'a Umma. Salma, a yanzu ni kaɗai na san yadda nake ji a jikina, kuma na tabbatar miki idan na je asibiti cewa za a yi jinina ya hau. Salma, kin san ɓacin ranki ne ya haifar min haka ko? Salma, ko mutuwa ne a yanzu wallahi ke ce. Da sauri na ɗago idanuna masu cike da hawaye na ce, A'a Umma, don Allah ki yi haƙuri. Salma, kin fi son duk lokacin da na tuna ki maimakon na ji sanyi a raina sai dai na ji akasin haka? Salma, kin fi so duk inda za a yi maganar ki a aibata ki? A'a Umma, ki yi haƙuri. Kin san ai abin da ya kamata, ki tashi ki halarci abubuwan biki. To Umma, za ni komai, ki yi haƙuri, amma ban da na yau, da na miƙe jiri yake ɗiba na. Salma, ke kika jawo kanki komai, bari na kira likita ya duba ki. To kawai na ce, tare da kwantawa na rufe idanuna. Ita kuma ta tashi ta fice. Na ƙudiri aniyar tabbas zan halarci komai na bikin, ko don na cika umarnin mahaifiyata. Ta yi farin ciki da ni, amma wallahi babu murmushi ɗaya ko fara'a a fuskata. Mintuna kaɗan likita ya zo, duba ni yayi ya bani magunguna har da yi min allurar bacci, saboda kwata-kwata bana iya bacci. Mintuna kaɗan kuwa bacci ya ɗauke ni. Sai wajen ƙarfe 12 na dare na farka, miƙewa ne na shiga toilet na ɗaura alwala, na biya bashin salloli uku da ke kaina. Ban nemi abinci ba, na sake kwantawa washe gari. Wasai na tashi babu inda yake min ciwo, daman na ɗauki aniyar gyara, zan halarci komai na bikin da suka tsara. Ai halartar ba ita ce take nuna cewa ina son Mus'ab ba. Ina cikin garan gado na ga ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Ba mu amsa masa ba, na ci gaba da abin da nake yi. Ya jikin naki? Kallon shi na yi kamar ya san tambayar shi nake son yi, a ina ya san bani da lafiya. Jiya Umma ta sa ni na kira likita, bayan ya fito ne yake ce min rashin ƙwarin jiki ne da kuma rashin bacci suka haifar miki da ciwon kai. Ci gaba na yi da aiki na ban ce masa komai ba.
Jiya an yi cocktail, kin san wace ce ta zauna a madadinki? Ji na raina na neman ɓaci. Me ruwana da wacce ta zauna a madadina? Ƙawarki ce. A fusace na ce, to ina ruwana da wacce ta zauna a madadina? Menene ya dame ni? Da ma auren ta kai zai fi. Dariya yayi sannan ya ce, Salama, ashe ana kishi. Wani abu na ji ya maƙale min a maƙoshi. Ni Salma na gamu da alheri. Mus'ab dole sai ya sa ni magana. Don Allah Mus'ab, ka fita sabgata, ka fita harkata don Allah. Tashi yayi ya fice, na ci gaba da abin da nake. ‘Yan mintuna kaɗan sai gashi ya shigo da abin breakfast. Yau tare da matata za mu yi karin kumallo. Dole sai ya sa na zage shi ya ji daɗi. Amma umma na ta min Allah ya isa duk ranar da na ƙara zagin Mus'ab ko na yi masa Allah ya isa. Habibti, ki zo mu yi breakfast. Ficewa na daga ɗakin na fito falo. Mutane ne a falon, ta cikinsu na ratsa na yi kicin. Umma, ina abin breakfast ɗina? Wanda Mus'ab ya shiga da shi ciki na uban waye? Shiru na yi kawai na kama hanya na fice. Ko ina na gidan a cike yake da mutane. Ɓangaren maman ciki na shiga, shi ma cike yake da mutane, har ya so ya fi namu cika. Da ƙyar na cusa kaina inda take na ce, Mama, a bani abin karyawa. Yanzu fa Mus'ab ya fita da abincin ya ce ke zai kaiwa. Shiru na yi a raina ina cewa shi dai wannan ina ko ina sai da ya bi ya ce zai karɓan min abinci. Ficewa na yi na nufi ɓangaren Hajja, ita ma maƙil, na faɗa a raina ganin inda ya cike da mutane. Ta dole na koma ɓangaren mu, yana cikin ɗakin inda na bar shi. Zama na yi daga gefe na fara cin ƙosan da ke cikin plate ɗin, fuskata a ɗaure kamar zan kai mai duka. Haka na ci na sha tea ɗin da maganin na kwanta, sai wajen ƙarfe 4 na shiga wanka, mai kawai na shafa sai powder, ita ma sama-sama. Kayan da zan sa ma kawo min aka yi, na ɗauka na sa, ko abin naɗin ma da kaina na naɗa. Sannan normal naɗi na yi ba kalan na amare ba. Da kanshi ya zo fita da ni, yau ko ina sai yabona ake yi, ni dai na haɗa rai kamar wacce aka yi wa mutuwa. Haka muka je wajen event ɗin, ban yi murmushi ko na second ɗaya ba, har aka yi aka tashi. Washe gari kuma aka yi ɗaurin auren su Walda da Abdul, Sadiya da Umar. Da yamma kuma aka yi kamu wanda iyayenmu suka shirya. Harabar gidanmu aka yi uban decoration. Yau dai dole sai da aka yi min make-up saboda an fi ƙarfi na. Amma gaba ɗaya kamar koyaushe ban yi wata dariya ko murmushi ba. Haka aka gama event wajen ƙarfe 7:30 aka watse. Amare suka shirya, kowacce za a wuce da ita gidan mijinta. Zo ka ga kuka wajen Salma Galadima. Ihu nake, kuka nake kamar wacce ta rasa iyayenta duka biyun. Duk kukan nawa haka aka fice da ni daga gidan Galadima muka nufi Malali GRA. Kuka nake kuma duk 'yan cikin motar sun yi min banza, babu mai ce min cikanki. Haka muka shiga makeken gidan Malali. Kowa sai yabo da santin gidan yake, amma ni ban ko kalli waje ɗaya a cikin gidan ba. Haka suka gama abinsu suka bar ni, ni kaɗai. Kuka nake yi hankali na kwance. Hankalina ya koma yadda Mus'ab zai sake ni. Na san babu wani abu da zai sa Mus'ab ya sake ni, sai dai idan na takura. Amma idan ya sake ni, na je ina? Na san Abba na ba zai karɓe ni ba, amma dai dole ya sake ni. Ina wannan tunanin na ji alamun shigowarsa, da alamu shi kaɗai ne tunda babu hayaniyar abokai. Tun ɗazu nake son rufe ɗakin amma na jira ya zo mu yi magana, don wallahi ba zan kwana da aurensa ba. Ina zaune ya shigo, bai ƙarasa zama ba na yaye mayafina na ɗago na kalle shi. Mus'ab, kaga ka ci nasara an kawo ni gidanka, babu abin da ya saura, don haka ka taimake ni ka sake ni. Kallo na yake sosai, bai taɓa tunanin zan kawo maganar saki a duk tashin hankalin zaman da za mu yi ba. Ya zama dole ya ja min kunne akan maganar sakin nan. Salma, saki kike magana? To ki cire wannan a ranki domin auren mu aure ne na har abada, babu abin da zai raba mu. Washe gari, buɗe idona na ƙarewa ɗakin kallo, yau dai na kwana a gidan Mus'ab matsayin matarsa. Kuka na fara yi ina kwance, sai da na ɗauki kusan minti 30 ina kwance ina hawaye sannan na tashi. Kallon ƙofar ɗakin na yi, na tuna kulle ƙofar na yi bayan ya tashi zuwa waje. Toilet na shiga na watsa ruwa sannan na ɗora alwala. Na fito na tada sallah, zama na yi gefen gado ina kallon ɗakin yanda yake da girma kuma ya tsaru. An kashe zallar dukiya a ɗakin. Salma, menene mafita? Na yi wa kaina wannan tambayar. Shiru na yi ina son na samu mafita. Na san dai wannan ƙaddararren auren yanzu aka fara shi. Duk da cewar idan na tada hargitsi zai mutu, to me zai hana na tada hargitsin? Ko zan tayar da asa'a auren ya mutu. Tashi na yi na buɗe ƙofar ɗakin na fito falo. Falon kam ya tsaru, ya sha ado sosai da sosai. Ga wasu hotunan shi nan da aka yi musu frame na gaske mai kyau da ɗaukan ido. Duk da dai ni ba su ɗauki nawa idon ba. Zama nai ina kan kujerar ɗakin, na ɗora ɗaya ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ina jiran ya fito mu kwashe uwar sabada. Ko Allah zai sa na dace. Ina kwana Salame? Miƙewa na yi tsaye tare da juyawa na kalle shi. Tsayawa yayi yana kallo na cike da mamaki. Da ƙyar ya iya tambaya ta, Me yasa? Mus'ab, kar ka zo kusa da ni, na tsane ka. Murmushi sannan ya ce, ki yi haƙuri Salma, ba ni na jarabci kaina da son ki ba, Allah ne ya jarabce ni, kuma baki isa ki canza nufin Ubangiji ba. Ni ma kuma shi ya jarabce ni da ƙinka da tsanarka. Mus'ab, ka sake ni, ka sake ni na tafi gidanmu, ko da iyayena za su kashe ni, sai dai su kashe ni, amma ba zan zauna da matsayin matarka ba. Matsowa inda nake yi tare da kama hannuna. Da sauri na fincike hannuna tare da faɗin, kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni Mus'ab, idan ba haka ba wallahi zan iya maka abin da baka taɓa tunani ba. Dariya yayi sannan ya ce, me za ki iya min Salma? Tsaki na ja sannan na ce, na tsane ka Mus'ab, kuma wallahi sai ka sake ni. Salma, ki daina yawan rantsuwan nan, kuma kalmar tsana da na ce tana min zafi ki daina faɗa, to don Allah kar ki daina faɗa, ki mayar da ita linzami. Wani malolan abu ne ya sauko min zuwa maƙoshi, na kai hannu na jawo shi da ƙarfi tare da faɗin, wallahi ba abu inda zaka sai ka sake ni. Salma, ban ga wani abu da zai sa na sake ki ba, ko da bana son ki, zan yi biyayya ga iyayena tunda sun bani ki, bare kuma ina son ki. Hannuna na kai na ƙara jawo shi baya tare da faɗin, ka sake ni. Shi ma hannun ya sa ya finciki jikin shi, kawai na kai hannu na shaƙe shi. Wai Salma, baki da hankali har haka? Bani da shi Mus'ab, kuma hankalina da rashin sa ba zai dame ka ba, kawai ka bani takardata. Salma, na ce fa ba zan sake ki ba, ban san me ya shiga kanki ba har kika kasa haddace maganganuna. Wallahi ko ta ƙarfi sai na ƙwaci takardata, ko ta faɗa ne. Dariya yayi mai sauti sannan ya ce, yanzu Salma kina da ƙarfin da zaki ƙwaci abu a hannuna, abun ma kamar saki? Shiru nai ina tunani, shi fa saki abu ne da ake yin shi da baki. Ban isa na ƙwata ba, amma idan na yi masa rashin arziki ai zai fusata ya sake ni. Na san shi da zafin zuciya. Salma, babu abin da zaki yi min na sake ki wallahi. Idan zaki zauna da ni a matsayin miji ki zauna, idan ba za ki zauna ba ki duk abin da kika ga dama, sakarya kawai. Jin ya kira sakaryan nan yasa ni wani tsallen albarka na shaƙe shi, na shiga jijjiga shi ta ko'ina. Wai ni faɗa nake da shi, shi kam ya bar ni ni kaɗai ina kiɗa na ina yin rawata. Gaba ɗaya faɗan baya min daɗi. Hakan yasa na cika shi na nufi wajen hotunan mu wanda ya je aka yi editing aka haɗa mu na nufa. Daman shi haushin hoton nake ji, dan zaka iya rantsewa tare aka ɗauke mu hoton. Ta ƙarfi na sa na fara finciko hoton ina buga shi da ƙasa, frame ɗin na karyewa. Salma, kar ki ƙara karya min hoto. Wallahi sai na fasa komai na gidan nan muddin baka sake ni ba, mugu azzalumi mai son ganin rayuwar mutum ta yi baƙi. Ko me ki kira ni da shi Salma, amma wallahi ba zan sake ki ba. Na san na yi miki laifi da kike magana a baya, na baki haƙuri amma kin ƙi saurare na ma. Banza na yi da shi na ci gaba da fasa hotuna har da ma keken agogon bango mai tsadar da ke ɗakin. Ina gamawa na nufi maƙereriyar TV bango da ta cika bangon gaba ɗaya. Da sauri ya zo ya sha gabana tare da faɗin, Allah Salma baki isa ba, kar ma ki fara. Juyawa na yi na danƙo ƙaton frame ɗin da ke ƙasa na dawo. Salma fa baki isa. Bai ƙarasa ba na maka masa frame ɗin tare da faɗin, wallahi har kai sai na yi wa rauni ba sakarya ba. Baka ga komai ba daga aikin sakarya ba. Riƙe ni ya fara yana faɗin, ki haƙuri, ni ba sakarya nake nufi ba. Ƙwace jikina ne na juya kan center table na glass da ke tsakiyar kujeru. Shi ma kuwa na maka masa frame ɗin, amma kamar ban buga masa komai ba. Na ƙara maka masa, shiru a babu alamun tsagewa bari ya fashe. Hakan na yi ta maka masa, amma shiru abu ya ƙi fashewa. Juyewar da zan yi na ga babu Mus'ab babu tibin bango. Ƙwafa na yi tare da shigewa kicin. Gidan babu wani makami na gaske da zan yi amfani da shi, don wallahi har su dining table yau sai na fasa. Zama na yi kan kujera ina faman tunanin me zan amfani da shi na fasa wannan kayan, wanda kowa idan ya ji labarin haukan da na zai sa ya sake. Kicin ɗin na sake komawa ko akwai muciya ko taɓarya, amma babu su babu alamun su. Ga shi ma matsoraci ya gudu. Da ko shi na mamakawa frame ɗin ai zan rage takaici. Amma yanzu idan ban faffasa kayan gidan nan ba, ba lallai na sake samun dama irin wannan ba. Kuma na yi alƙawarin sai Mus'ab ya sake ni. Idanuna ne suka sauka akan wuƙaƙe. Me zan yi da su? Na tambayi kaina. In kashe Mus'ab cap, rufa min asiri. Da zai mutu sai na fi kowa murna. Ina ga har sadaka zan yi. Amma ba zan iya kashe shi ba. Na tattaro wa kaina uban zunubansa. Ga kowa ma cewa zai ni na kashe shi. Ƙarshe ni ma a kashe ni. Ina riba a nan? Ni kaɗai nake wannan hira a cikin zuciyata. Ni ban ƙi yanzu na fita na ga ya faɗi ya mutu ba, amma dai bana so na kashe shi da kaina. Ba zan iya kashe kowa ba, ko mai tsanar da na yi masa, amma Mus'ab ya cuce ni, ya gama da rayuwata. Ya zamar min masifa da annoba, idan har bai sake ni ba, ya gama da rayuwata har abada. Hawaye na ji suna bin kuncina, da sauri na goge su tare da faɗin, kuka ba naki ba ne Salma, ki tsaya ki ƙwaci ƴancinki. Goge hawayen na fara yi da sauri, ni ma na san kuka ba nawa ba ne ba, Salma ba raguwa bace. Ko me Mus'ab yake ji da shi sai ya maka min saki na yau, sai na koma gidan Galadima ya ko me zai faru.
Wuƙar na ɗauka na fito, sai na yanka kujerun gaba ɗaya, na bi gadon na yanka katifar gaba ɗaya. Fitowa falon na yi daidai lokacin da shi ma ya fito daga ɗaki. Kallo na yake hannuna riƙe da wuƙa, sumi-sumi ya wuce ta cikin bango yana tunkarar ƙofa. Ni kuma na tunkari kan kujera, buɗe ƙofar yayi na ji sallamar Abbana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga maimaitawa, shikenan tawa ta ƙare. Yau ko Abba ya kashe ni ko ya tsine min. Kallon ko ina yake yanda na fasa frame, ga kuma wuƙa a hannuna. Sai da ya gama kallon ko ina tas sannan ya ce Salma, har wani kakkarwa jikina yake, na ce na'am Abba. A'a, cewa zaki na'am Yunusa. Kuka na fara tare da faɗin Abba ka yi haƙuri don Allah. Ke zan ba wa haƙuri Salma, saboda ni na gama yi miki komai. Na zo ne na faɗa miki kalma guda ɗaya wacce ita kaɗai ta rage ban faɗa miki ba. Inna lillahi, shikenan Abba tsine min zai yi. Ina na kama a duniyar nan, ina na nufa, me na yi, me zan yi a duniya iyayena sun tsine min? Na shiga maimaitawa a zuciyata. Salma, ya sake kiran sunana, na ɗago idona cike da hawaye. Abba kar ka tsine min don Allah, Abba kar ka tsine min. Salma, ba zan miki baki ba, amma wallahi azum ki sani duk ranar da kika kashe aurenki to kamar ni kika kashe. Salma, zan sallame ki, zan yafe ki a cikin ƴaƴana, zai zama babu ni babu ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba na tuba, ka yi haƙuri. Abba na tuba. Wane tuba zaki yi Salma, ke da kike ƙoƙarin kisan kai? Ina zaune a ɗaki na zuciyata na zazzalata na zo gidanki. Salma, da ban zo ba kashe shi zaki? Abba wallahi ba kashe shi zan yi ba. Salma, ji abin da kika yi, mahaukaciya kika zama, to wallahi na faɗa miki abin da zan faɗa miki. Daga haka ya juya bai ko bi ta kan Mus'ab ba da ke bashi haƙuri ba. Zubewa na yi a ƙasa ina kuka mai tsuma zuciya, kuka nake babu ƙaƙƙautawa. Har Mus'ab ya dawo daga raka shi da ya fita yi, duk da na san bai kula shi ba. Shi ma Mus'ab ɗin bai kula ni ba, ya shiga kwashe kayan da na ɓata, har ya gama bai ce min komai ba. Ina zaune ina kuka, na fice bai ce min ci kanki ba. Zuwa lokacin ni yunwa ta hana ni kukan. Ta hana ni na yi tunanin wata mafitar, ta hana ni na yi komai, har wani jiri-jiri nake ji, kaina na wani juyawa kamar wacce zan faɗi daga zaune. Ban san ko ƙarfe nawa ba, amma daga yanayin garin na san 12 ta kawo kai. Gashi rabona da cin abin arziki tun jiya da safe. Ina nan zaune ƙasa na kife kaina da kujera, na ji yana buɗe ɗakin. Har sauri nake na ɗago na kaina na kalle shi, wani sanyi na ji a zuciyata ganin shi da leda. Da alamun take away ya yi min, gani ne kamar baya yake yi, ba shigowa ɗakin zai yi ba. Miƙewa na zuwa inda yake na sa hannu na amshi take away. Da mamaki ya sakar min, ni kuwa na baje a ƙasa na fara ci. Sai da na tashi da take away ɗin gaba ɗaya. Na sha ruwa sannan na miƙe na fita da take away ɗin, na wuce ɗaki ban ko kalle shi ba. Zama na yi kan gado ina sauke ajiyar zuciya, tunawa na yi da Abba na bai tsine min ba. Amma dai ya ce idan na kashe aure na kamar shi na kashe, to idan auren nawa ya mutu da kansa fa? Ai ba ni na kashe auren ba. Kisan kuma zan masa, domin Hausawa sun ce idan tsuntsu ya yi shiru ba wai ya manta da harbinsa ba ne ba. Girki zan yi iya cikina, shara da wanke guri zan yi idan na ɓata. Wanka da gayu zan yi abuna. Amma ko kalma ɗaya ba zai ƙara ji daga bakina ba. Ba zan yi abinci da shi ba, ba gaisuwa ba a dawo lafiya. Idan ya gaji da kansa zai galla min saki uku abuna na shiga sabuwar rayuwa. Duk da a yanzu ina jin na tsani Mansur, amma na san zan samu wani saurayin mu sha ƙauna. Bacci na ji yana son kwashe ni, hakan ya sa na kwanta abuna. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 2 na rana, wanka na shiga tare da ɗaura alwala na gabatar da sallah azahar. Tashi na yi zuwa wajen kayana wanda suke a cike tab, kallon su na yi tas na ga an haɗe su da wasu sababbi, da alama su ne lefen. Zama na yi na ware nawa da kuma na lefen, na sauko da babbar akwati na juya na lefen a ciki na matsar da su gefe. Dan ba zan taɓa amfani da komai nasa ba har na bar mai gida. Wata doguwar rigar atamfa na ɗauka na zura, bayan na yi simple and light makeup ɗina, na kashe uban ɗauri tare da uban turarurruka. Sai ƙamshi nake zubawa, na fito falon, yana zaune yana danna system ɗin shi, da alamun aiki yake yi da ita. Ƙamshin turare na ne ya fara dukan hancinsa, da sauri ya ɗago kai ya kalle ni. Masha Allah, ya faɗa a ransa. Ya bi ni da idanu yana kallon yadda na yi kyau. Haka na zo na wuce shi na shige, kallon store ɗin da yake shaƙe da kayan abinci na yi. Nan da nan na shiga haɗa jalof na taliya, raba guda ɗaya na gida biyu daidai cikina. Ina tsaye kicin ɗin har na gama na juye a plate. Shi kuwa yana ta faman santin wucewa ta. ‘Yan mintuna kaɗan ya ji ƙamshi na fitowa daga kicin ɗin. Wata yunwa ce ta taso masa, nan da nan ya fara haɗiyar yawu, duk da haka yana gargaɗar kanshi da cewa, Mus'ab, kar ka bada kanka, idan ta kawo ka ce baka ci, dan da alama maganganun Abba sun ratsa ta.
Yana cikin wannan maganar ya ga fitowa ta riƙe da plate da drinks, wuce shi nayi na shiga ɗaki na tare da garƙama mukulli. Baki sake yake kallo na har na sa key, tashi yayi ya shiga kicin ko na bar masa a kicin ɗin, amma babu komai, tukunyar ma na jiƙa ta da ruwa. Girgiza kai yayi tare da yin ƙwafa ya koma ya zauna, sai dai kuma ya kasa yin aikin gaba ɗaya. Mugun kwaɗayin taliya ya tado masa, haka yayi ta sintiri cikin falon, ƙarshe ya yanke shawarar ya shiga ya dafa da kansa. Ina zaune cikin ɗaki bayan na gama cin taliyar. Ƙauri-ƙauri na fara ji alamun abu yana ƙonewa. Da sauri na tashi na fito don tunanina ko ni na bar abu akan wuta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku tare mu a shiri na gaba. Kada ku manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade